Da masauki. Ya ka ji wannan tunani na wannan masoyi da ya kawo maka ziyara?
To, alhamdulillah, abu ne gaskiya, abu mai kyau. Kuma Allah sa mu shiga wannan abu. Allah sa mu da a ba mu mu shiga kuma mu yi abin da ya dace, abin da za mu faranta wa Alhaji. Ya san lalle an yi sanjin abin nan kuma an shigo shigo mai kyau.
Na'am, akwai karin bayani na sako na mai gidanmu, shugabanmu, jagabanmu na 'yan rediyo Ghana duka, wanda ake ce mai Alhaji Papa Angola. Na wato wani dan abin annashuwa na Ghana shine wani chocolate da wasu abubuwa wanda yake ba mu don soyayya. Ya ce mu zo da shi mu ba dan uwa Mujahid, wanda yake mun samu labarin shi irin kirkin da yake yi da jagorancin shi wannan shugabanmu Alhaji Papa Angola, ya sa muka zo domin mu abu nan. Kuma Alhaji Papa ya ce mu gaya mai mu 'yan rediyo da 'yan talabishin, Allah ya da za mu kuwata inda za a yi abincin Ghana ya shigo hannun shi, saboda 'yan Ghana mu da muke nan muna mu kamar Hausawa da muke ciki da sauranmu mun saba da abincin gargajiya, kuma duk abincin da muka samu labari 'yan Najeriya shi ke musu abinci, kuma 'yan Najeriya abincin gargajiya suke so. Mu ma 'yan Ghana muna son wannan abincin gargajiya. Sha Allah za mu kuwata albarkacin aikin kirkin da yake yi, abincin 'yan Ghana ya zo hannun shi. Sako daga mai gidanmu Alhaji Papa Angola ke.
To, idan kana tare da cakulan ɗin, ya kamata ka fito da ita ka miƙa mai ya karɓa, domin masu kallon mu su ga irin wannan sako da aka aiko ka da shi, kuma Allah ya baka damar gabatar da shi.
Masha Allah, masha Allah. To ga shi da yake wai ba za a yi suya a manta da albasa ba. Mu 'yan Ghana muna fariya ƙwarai da wannan chocolate da yake wato Ghana muke da shi, wanda aka ce to ga shi mu ainihin mu kawo mu ba ainihin mai gidanmu. Ga sunan da chocolate ne musamman da mai gida ya bayar, ɗaya ɗaya kala daban-daban, ɗaya ɗaya shida aka bayar. Ya ce to bugu da kari kuma ga wani abin da muke fariya da shi da muke kiran shi This Way, shi ma chocolate ne da yake ana sha kamar drink, kamar shayi. Shi kuma aka kara da shi bugu da kari, aka ce mu kawo da mai gida Mujahid, wanda yake Allah ya ba shi anya da aikin kirkin da yake ba jama'a.
To, ciyaman, ko ni da nake wato recording ɗin nan zan aika da wannan saƙon, zuciyata ta cika da farin ciki, domin ahal ma'arufin duniya hum al ma'arufil akhirah. Idan har alkhairinka ya sa wani daga wata ƙasa zai zo ya ɗauko wani abu daga wata ƙasa ya zo ya kawo maka, ba ka da abin da za ka yi ma Allah sai godiya. To, wace godiya su ma za ka yi masu?
To, ina gode wa Baba Bola, ko duk ina gode duk iyan Ghana.
Alhamdulillah.
Gaskiya. Ko wanda aka aiko shi ma ina gode ma.
Alhamdulillah.
Sako ya zo.
Na gode.
Na gode, na gode, na gode. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni ma ga abin da zan baka ke ma.
Masha Allah.
Wannan turare ne.
Masha Allah.
Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi hadiyya, kuma wannan hadiyya ce ta mai.
Masha Allah. Masha Allah.
To, masu kallon mu, an ce babban goro sai magogin ƙarhe.
Gashi wannan turare ne.
A lokacin da mutanen Ghana suka kawo ma ciyaman Da'am Almuwasim Kitchen Services, Da'am Almuwasim Real Estate, CEO Na'ima Idris Chocolate daga Ghana, da yake shi ma abocin alkhairi ne. Kun ga wannan akwatin da kuke gani kamar akwatin gawa? To, akwati ne dankare da turarurruka kala-kala. Shi ma ba wai mai da alkhairi ya yi ba, a'a, ramakon alkhairi ya yi da alkhairi. To, ɗan uwana ɗan jarida daga Ghana, kai kuma mene ne saƙon godiyarka ga wannan gagarumar kyauta da Allah ya sa aka yi maku?
Farko godiyar da zan yi, zan yi ma ainihin Allah ne godiya da kuma mai gidana, shugabana, jagabana Alhaji Papa Angola, wanda yake ya kyautata zato gare ni, ni ga ba kowa ba. Yau na zo na haɗu da babban mutum wanda yake ana fariya da shi a ƙasar Najeriya, ana fariya da shi a wannan ƙasa na Saudiya, wanda yake yau duk Najeriya duka suna amfana da irin aikin kirkin da yake yi, Mujahid fi sabilillah. To, mun gode ƙwarai. Wannan kyauta da aka bamu, ba ni aka ba kyautan gaba, mai gidana Alhaji Papa Angola shi aka ba, saboda yau albarkacin shi muka zo nan ga Shi yasa ka ga mu zan saya a kan mai gidana, ni ma in gode da Alhaji, mu bashi wato kyakkyawan zato na farin ciki da murna cewa mu ma 'yan Ghana muna tare da shi. Kuma Allah bar zumunci, Allah ba shi yawanci rai, ya kara mai lafiya. Irin ƙoƙarin aikin kirkin da yake yi, Allah ya gani, Annabi ya gani, Allah zai saka mai daga nan har lahira, tare da shi da iyalan shi duka da masoyan shi duka.
Shi ma ciyaman, a madadin shi da kamfanonin nan nashi da ma'aikatansa da iyalansa, yana maka kyakkyawar addu'a.